نحمده ونستعينه ونستغفره ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku a Gregorian kalanda 2024. Idan jama'ar musulmi su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadidi, wanda mun kwana a nambar aya ta 25. Yau za mu tashi kan nambar aya ta 26 insha Allah. Mai Allah ya ce Alaramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب. فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم.
Na'am.
وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها.
Na'am.
ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله. فما رعوها حق رعايتها.
Na'am.
وآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم. وكثير منهم فاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laƙad haƙiƙa arsalna Nuhan, mun turo annabi Nuhu, wa Ibrahima, mun turo Annabi Ibrahim, wa ja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwa. Daga cikin falala da muka yi musu bayan ba su annabta, to haka a cikin zurriyarsu ma muka ainihin wato sanya annabta, wal kitab, kuma muka sanya musu littattafai. Wato daɗi kan daɗi, wai ka sha ruwa ka kwankwaɗi madara. An gane magana da kyau ko? Bayan Allah ya ba su annabta su a karan kansu, ya kuma turo su a matsayin manzanni, sannan a cikin zurriyarsu ma ya sake ba da annabta kuma ya sake ba su littattafai. Allah ya ce faminhum, daga cikin al'ummarsu da wasu daga cikin zurriyarsu wanda ba su bi su ba ko suka bi su, muhtadin, akwai shiryayyu, kamammu, kammalallu, kintsatsu, bayan Allah, mutanen arziki. Wa kathirun minhum, amma da yawa daga cikin wasu wanda suka yi zamani da su, ko wasu waɗanda suke tare da su, ko wasu daga cikin dangi ko zurriyarsu, fasiquna, sun fita daga yi wa Allah da'a, ai al-kharijuna an ta'atillah, sun watsar da yi wa Allah da'a, sun watsar da yi wa Allah biyayya. Wannan shi yake nuna cewa ba abun mamaki ba ne a samu mutumin kirki bawan Allah, an samu mutumin banza a cikin tsatson shi. Wannan ba wai abun mamaki ba ne. Allah ya ga dama yayi haka, ya ga dama ya tsara haka, ya ga dama da ya aiwatar da haka. Kaga Allah da kansa Yace hakika mun turo annabi Nuhu, mun turo Annabi Ibrahim, a cikin zurriyarsu da ƴaƴan da suka haifa da jikokinsu mun sanya annubuwa, annabta, mun bawa da yawa daga cikinsu ainihin wato annabta, wal kitaba, kuma mun ba su da yawa daga cikinsu mun ba su littafi. To fa minhum muhtadin, a cikinsu akwai shiryayyu, kammalallu, kintsatsu, wato gyararru. Wa kathirun minhum fasiquna, amma da yawa daga cikin wasu daga cikin suka fito a cikin tsatsansu fasikai ne, mutanen banza ne. Ina fata an gane. Sa'annan Allah ya ce thumma qaffaina ala atharihim, sa'annan muka biyo baya a burbushinsu, a ainihin wato cikin al'amarinsu. Wa qaffaina bi Isa ibn Maryama, muka maye gurbi ko muka biyo bayan annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Isa ɗan Maryamu. Wa atainahu al-injila, shi annabi Isa ɗan Maryamu daga cikin falalar da muka yi mar bayan turo shi annabi, mun ba shi littafi mai suna Injila. Wa ja'alna fi qulubil ladina taba'uhu, sannan muka sanya a cikin zukatan wanda suka bi shi ra'afatan, muka sanya wato jin kai, muka sanya tausayi, muka sanya wato jin abin nan takaici idan wani abu ya samu wani daga cikinsu ko kuma al'ummarsu. Wa rahmatan, sannan muka sanya rahama da tausayi a cikinsu. Mutanen annabi Isa akwai tausayi, akwai jin kai. Yanzu nan mutum zai iya hana kansa ya baka, Allah da kansa ya bada wannan shaidar. Suna da tausayi, suna da jin kai, suna da ainihin wato wannan. Kuma mu ma al'ummar annabi Muhammadu, ai Allah madaukakin sarki ya siffanta mu da wannan aiko. Yawa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Na'am.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah madaukakin sarki yace wallazina tabawwa'ud dara, mutanen Madina, mutanen manzon Allah jama'a, mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sune waɗanda suka zauni garin Madina, suka mallaki Madina, wal imana, kuma suka zauni imani suka mallake shi. Wannan bi shahadatin lahi. Mutanen Madina, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya musu shaida cewa su ne waɗanda suka zauni garin Madina, Madina tasu ce, mallakar su ce. To yadda ka yarda Madina mahaifarsu ne, mallakar su ne, to haka kuma imani ma Allah ya ce mallakar su ne. Allahu akbar. Allah, Allah mun gode maka da ka bawa sahabban Annabi wannan shaida mana, ta yadda ba wani wanda ya isa ya goge wannan ayar, ko ya goge wannan hukuncin, ko ya goge wannan maganar, ya kalli sahabbai a matsayin mutanen banza. Kowane ne sai dai ya gama kame-kame, ya gama kauce-kauce, amma bai isa ya goge wallazina tabawwa'ud dara wal imana ba. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son duk wanda ya kaura ya zo gare su da nufin ya zo ya musulunci. Duk wanda ya taho daga Madina ko daga Sham ko daga Syria ko daga ina ne ya zo Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sahabbai za su rungume shi hannu in hurhudu ne ma, to za su rungume shi hannu hurhudu. Na fata an fahimta, in akwai sama da hannu bibbiyu to za su rungume shi sama da haka. Yuhibbuna man hajara ilaihim wa menene yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Allah ya ce ba sa jin wani ƙaiƙayi a cikin zukatansu game da abin da suke bayarwa. Kai wa yu'thiruna ala anfusihim, suna ma fifita wasu akan kansu, za su iya baka su su haƙura. Ina fata an fahimci magana, za su iya baka su haƙura. Lamma akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bainal muhajirin wal ansar, lokacin da annabi ya hada abota da zamantakewa tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, Sai mutum ya kira ka, sai ya raba gidansa biyu, sai ya baka rabi. Yanzu saboda tsabar lalacewa, akan taku biyu ake tafiya kotu. Kuma idan ka taɓa mutum, ya ce shi al'ummar manzan Allah ne, kuma ya ce shi mabiyin sahabbai ne. Haka ne ko ba haka ba? Su suna iya datsa gida biyu su baka rabi, su su ɗau rabi. Su raba rumfar kasuwa biyu su baka rabi, su ɗau rabi. Su raba jari guda biyu su baka rabi, su ɗau rabi. Mutum yana da jarin 100,000, sai ya ɗauki 50, sai ya baka 50. Allah da kansa ya ba da shaida akan cewa haka suke. Amma mu yanzu ka duba ka ga taku ɗaya idan ka shiga wa wani sai ya kai ka kotu. Kai kuma saboda zalunci ka kasa haƙura da taku 50, wai sai ka ƙara da taku biyu nashi. Ko ba haka ba ne jama'a? Filinka ne 50 by 50, 50 kan 50 ko 50 da 50, haka ne ko ba haka ba? Ma'ana tsayi 50, faɗi 50. Bai ishe ka ba sai ka ƙara da taku ɗaya da rabi na wani. Shi kuma da kai ka zama mara haƙuri, mara ƙana'a, ka shigo masa, maimakon shi ya haƙura ya bar ma, don wannan taku ɗaya da rabin ba abin da zai hana shi rayuwa a ciki. Haka ne ko ba haka ba? Ba zai hana a gina gidan ba, ba zai hana a zauna a gidan ba, ba zai hana. A wasu lokaci ma za ka samu wannan taku ɗaya da rabin da ya nace sai ka biya shi ko sai ka mayar masa, har ya kai ka kotu a kai, wallahi za ka samu kawai ƙarawa ne a matsayin faɗin gida, amma har ya mutu ba zai tako inda wannan tako ɗaya da rabin yake ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Har ya mutu wallahi ƙarshenta ba zai zo inda wannan taku ɗaya da rabin yake ba. Abin da zai jikin katanga ne, to jikin katanga ne, me za ka zo ka yi a jikin katanga in ba ka dangaru ba, ka zama ka dangare. Ina fata an fahimci magana. So wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita wasu akan kawunansu, walau kana bihim khasasa, koda abin nan ku suna so, suna jin daɗin sa, suna sha'awa, suna da buƙata, amma wallahi haka suke ainihin wato haƙura su bawa ƴan uwansu. Sai Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, la ilaha illallah, wanda ya iya maganin baƙar rowar zuciyar shi, ya iya haƙuri don ya taimaki wani. Ina fata an fahimci magana. Ya zama mai tausayi da jin ƙan bayi, fa ulaika humul muflihuna. In kana neman rabautattun duniya da lahira, in ji Allah ya ce, to in ka samu wannan ka gama. To shine su ma sahabban Annabi Isa, Allah ya ce waja'alna, sannan muka sanya, fi qulubil ladina taba'uhu, cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa, ra'afatan, tausayi, sassauci, jin kai, wa rahmatan, da rahama, ita ma tausayi. To amma ga matsala kuma inda ta zo. Allah ya ce wa rahabaniyatan, da kuma ruhubaniyanci, ibtada'uha, wanda kirkirar ta suka yi suka sanya ta cikin addinin Allah. Kaga daga nan ne zaka gane duk abin da Allah bai ce a yi ba a cikin addini, to idan ka rungumo shi wallahi ba za ka iya kai shi ba. Kawai ka tsaya nan, fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah ya ce fastaqim, ka tsayu, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka. Kar ka kirkiro, kar ka sako wani abin da Allah bai ce ka yi ba, dan in ka rungumo ma ba za ka iya ba. Domin shi fa mai kirkiro abu ya saka a cikin addini, wato akwai abubuwa manya-manya guda uku da yake ƙoƙarin tabbatar da su wanda ko ba tabbatattu ba ne. Na farko, yana zargin annabawa da cewa ba su yi da sako gaba ɗaya ba. Ina fata an fahimci magana. Yana zargin annabawa cewa ba su yi mai ba, i da sako gaba ɗaya ba. Na biyu, yana cewa Allah bai iya ba, shi ya iya. Ai ya kamata a cikin addinin akwai kaza, ya Allah me yasa baka saka mana ba, bari mu mu saka. Zargin annabawa cewa ba su cika addini ba, sun rage wani abu, don haka shi bari ya cika ta abin da ba su kawo ba. Abu na biyu shine Ƙoƙarin cin gyaran Allah da nuna wa Allah bai iya ba, shi shi ya iya, bari ya kawo abin da Allah ma bai kawo ba. Abu na uku suka ce shine gayyato wa mutane fitina da bala'i a cikin addini, domin zai zo ya wahalar da mutane, ya wahalar da kansa akan abin da babu lada. Na fata an fahimci magana. To shine Allah ya ce wa rahabaniyatan, da ruhubaniyanci. Wato kaga mutum ya ce shi fasto ne, na farko ba zai yi aure ba. Shi yasa Allah ya ce ibtada'uha, suka kirkiro ta, ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta musu ita ba. Iftiga illa iftiga ridwanillahi, abin da yasa wai suka kirkiro wannan ruhubaniyancin da wannan harka ta fastoci suka saka a cikin addinin, Allah ya ce sun kirkiro ta ne wai suna neman yardar Allah da ita. To amma matsalar shine fa mara auha haqqa ri'ayatiha, ko da a ce sun yi haka ne dan neman yardar Allah, ba su kiyaye wannan ruhubaniyancin yadda ya kamata su kiyaye shi ba, haƙƙinsa ba su ba shi ba. Sai mutum ya ce ma fasto ne, a dokar su sai a ce fasto baya aure, haka ne ko ba haka ba? Sai kuma a same shi da wata mata a wani gari, ya saure ta, ya ɓoye ta, yana zuwa. To wannan duk mai sauƙi ne. Sai a same shi yana iskanci da wasu ƴan mata da suke zuwa kawo baiko, haka ne ko ba haka ba? To wannan duk mai sauƙi ne. Sai a zo a same shi yana luwaɗi da ƙananan yara 'yan shekara 4, shekara 7, shekara 10. Ana samu ko ba a samu? Ana samu. Kaga fa mara auha haqqa ri'ayatiha, sun ɗora wa kansu wani kalar ibadar da suka gagara kiyaye haƙƙinta, suka saka wa kansu wani abu da Allah Maɗaukakin sarki bai tsora musu ba, kuma da suka saka wa kansu sai suka gagara ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata. To shi yasa sai kaga duk ɗan bid'a ya ɗauko abubuwan da Allah bai ce a ya addini ba, amma maimakon ya kiyaye abun, ko dai ya dinga yana ƙarawa abun daga yadda da ya fara, ko kuma ya dinga yana rage abun daga yadda dama ya fara shi da farko. Me duk yake jawo wannan shine kawo abin da a addini ba shi da muhalli, kai ne ka kirkiro shi ka kawo shi, don haka baka isa ka iya gudanar da shi bisa tsari ba idan ba ka koma asalin na Allah da manzon Allah ba. Jama'a kun fahimci maganar da kyau? To shine yake cewa mun sanya tausayi da jin kai a cikin ainihin wato zukatansu su mutanen Annabi Isa. A mutanen Annabi Isa nan su ne ainihin wato hawariyawa, ‘yan ganika sheninsa, asalin wanda suka bi shi. An gane maganar da kyau ko? Cikin suratu Safi ina jin ko suratu abin da me yake cewa?
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
A can watan ayar al-Rama ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa.
كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله.
Sai ce me?
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ayyaman amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula, kunu ansarallahi, ku zama masu taimakon Allah, ku zama masu agazawa addinin Allah. Wannan umarni ne Allah ya neme mu da mu zama mataimaka Allah da manzon Allah, ta yadda za mu zamanto muna karantar da addininsa, muna ba da gudunmawa addininsa, muna taimakawa al'ummarsa. Wannan shi ne taimakon Allah.
Kunu ansarallahi, ku zama mataimaka Allah. Da haka duk wata gaba da ka ɗauka kana hidimar addini, kai ɗaya ne daga cikin masu taimakon Allah. Kai ɗaya ne daga cikin masu taimakon addinin Allah. Kar ka yi wasa a ce daga cikin siffofin da ka siffantu da su a duniyan nan ba ka da wata kafa da kake amsa sunan mai taimakon Allah ko addinin Allah. Kar ka yadda. Don umarni ne kawai Allah ya bayar, kunu ansarallahi. Sai Allah ya ce kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina, kamar yadda Isa ɗan Maryamu ya ce wa hawariyawa, ma'ana sahabbansa ‘yan gani kasheninsa, man ansari ilallahi, wa zai taimake ni mu da addinin Allah ya kai inda bai kai ba. Qala al hawariyuna, sai su ‘yan gani kashenin Annabi Isa, sahabban shi na kusa da hi, wanda suka yi imani da hi, imani na yankan shakku wanda ba munafurci a cikin imaninsu, da gaske suke yi. Suna yana rufe bakinsa sai suka ce masa nahanu ansarullahi, mu mun yarda mun miƙa wuya za mu taimake ka ka da addinin Allah. Allahu akbar. Ina fata an fahimci magana. Bugu da ƙari kuma amanna billahi, mun yi imani da Allah. Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, ko sai wasu ɓangare daga cikin banu Isra'il suka yi imani da Annabi Isa da abin da ya zo da shi. Wa kafara ta'ifa, sai wasu kuma kangararru, fanɗararru, gotattu suka kauce, suka waskace, suka kafirce, suka fanɗare, suka ainihin wato bauɗi. Wa kafara ta'ifa, wasu ɓangare suka kafirce wa Allah. Allah ya ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim. Allahu akbar. Dama ka'idar Allah kenan. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Ya isa haka Alaramma. Allah ya ce inna musu Allah gwanaye ƙwararru gogaggu wanda muka iya muka goge, lanansuru rusulana billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun taimaki manzanninmu. Wallazina amanu fil hayatid dunya, a wannan rayuwar ta duniya duk aikin da manzanni suke Allah ya ce wallahi sai mun agaza musu. Haka kuma duk wanda ya ɗauki asamin ɗin manzanni ya ce zai aiwatar, Allah ya ce wallahi sai na taimake shi. Menene asamin ɗin manzanni? Shine wa'azi, karantarwa, nuna mutane halal, nuna mutane haram, nuna mutane daidai, nuna musu kuskure, nuna musu abin da za su shiga aljanna da abin da za su shiga wuta. Allah ya ce duk wanda ya ɗauki wannan assignment ɗin alƙawari na ɗauka sai na taimake shi wallahi. Fil hayatid duniya, a nan duniya zan taimake su sai idar da saƙona. Wa yawma yaqumul ashhad, Allah ya ce kuma sannan ranar da shaidu za su tsaya su ba da shaida akan mutane, to a ranar ma zan taimaki manzannina da masu aiki irin na manzannina. Allah ka saka mu cikin wannan taimako ya Allah. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a wannan aya ta ainihin wato maganar hawariyawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ayyadna alladhina amanu, sai muka ƙarfafi waɗanda suka yi imani daga cikin mutanen Annabi Isa, muka agaza musu, muka tallafa musu, muka ainihin wato jikansu, muka ba su duk wata gudunmawa, suka isar da wannan addini, suka isar da wannan sako. Ala aduwwihim, suka samu nasara akan makiyansu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ku bayin Allah, yadda Allah ya taimaki Annabi Isa, yadda Allah ya taimaki Annabi Musa ba a yi nasara akan shi ba, yadda Allah ya taimaki Annabi Ibrahim, yadda Allah ya taimaki Annabi Yaqub, yadda Allah ya taimaki Annabi Sulaiman, yadda Allah ya taimaki Annabi Dawud, yadda Allah ya taimaki Annabi wane ne Ibrahim, duka na rantsi da Allah haka Allah ya taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, haka kuma zai ci gaba da taimakon al'ummar Annabi Muhammadu. Saboda haka wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Allah ya ce wala tahinu, kar ku yi rauni, kar ku yadda rauni ya kama ku. Duk bala'in da ake ciki a Najeriya, Da duk matsalolin da ake ciki, da duk bala'in da ake ciki, wani daga cikin magabata aka zo aka ce masa kaya yayi tsada. Ya ce na rantse da Allah idan lauma ɗaya ta kai miliyan 1 sai Allah ya ciyar da mu. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk tsada da ake ba ma ci ne? Muna ci. Muna ci alhamdulillah. Daidai gwargwado wasu suna ci, wasu ne kalilan da Allah ya jarrabe su ba sa samun yadda suke so. Amma dai Allah ba zai tsaga wannan da kake gani, wannan hangalagawan, ina fata an fahimta, wannan haga din ya yaga ma shi, wallahi hana ka abinci ba, abin sakawa a ciki ba, Allah baya wannan, bai alƙawarin haka ba. In dai ya tsaga to sai ya bashi abin da zai ci. Ba ka ga jinjiri a cikin uwarshi, malam, babu wayarin, ba tiles, ba ban ɗaki, haka ne ko ba haka ba? Ba katifa, ba gurin zama, ba AC, ba fanka, a kullama yake, amma a ciki yake numfashi. Har ma idan likitoci suka ga dama sai su ɗauko ma hotonsa, zuciyar na bugawa, hancin na hura iska yana zuƙa. Ka taɓa tambaya ta ina yake samu? Haka ne jama'a ko ba haka ba? Ba abin da Allah zai fasa, ba zai daina aikinsa ba. Kawai idan jarabawa ta biyo ta kaina ko ta kanka sai mai haƙuri har Allah ya sa wannan jarabawar ta wuce. Amma Allah ya tsaye da aikinsa, bai yi alƙawarin zai tsaye da wannan ayyuka ba wallahi. Yana nan yana ci gaba da yi.
كل يوم هو في شأن.
To kaji alaramma ya ce Allah ya ce kulla yawmin, duk wata rana da ka sani, huwa fi sha'anin, Allah yana cikin sha'ani. Yana cikin sha'ani. Ai ko dan adam ne aka ce ai wane ya shagaltu da sha'ani, an san ana abubuwa ai ko? To haka Allah yake, kulla yawmin huwa fi sha'an. Yana cikin aiki, ya bawa wani, ya bawa wani, ya mallaka wani, ya karɓa a gurin wani, ya mika wani. Yanzu haka karkai mamaki wani ya kai ma buhun shinkafa gida wallahi. Wallahi ta iya yiwa sai ka koma gida kawai ka samu ƙwaya biyu ko uku. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Allah yana cikin aiki. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce sai muka taimaki waɗanda suka yi imani da Annabi Isa, fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim, muka taimake su akan makiyansu, fa asbahu zahirina, sai suka wayi gari su ne da nasara. Ina fata an fahimci magana. Suka wayi gari su ne da nasara. Shine yake cewa wa rahabaniyatan, da kuma ruhubaniyanci, ibtada'uha, wanda suka kirkira wa kansu, ma katabnaha alaihim, Allah ya ce ba mu rubuta musu ita ba, illa ibtigha ridwanillahi, ba sai sun yi haka ne wai dan suna neman yardar Allah. To malamai suka ce akwai fassara guda biyu a nan. Ko dai ka ce illa ibtigha ridwanillah, sun yi haka ne dan suna neman yardar Allah, dan haka suka ce su kansu fastoci ne, su ruhubaniyawa ne, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa aure, ba to dutse ne kai ko itace ne kai? Ina fata an fahimci magana. Ai ko dutse ko itace yana sha samun ruwan sama, ai yana dukan sa ai ko, kuma da hakan yake rayuwa. To in ka ɗauka wa kanka wannan rigimar kace kai ba za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, an tambaye ka ce kai zaɓaɓɓe ne na Allah ne, kai na daban ne. To daga ƙarshe sai an zo an same ka kuma kana aikata wani abin da bai kamata ba. Ba akwai wani wali ba da aka kama shi a jeji yana cin garin kwaki? Wali ne sai ya shiga ƙauye ya je musu wa'azi, ya ce shi wali ne, in an kawo abinci ya ci ku zo ku ɗau abin. Ashe gogan naka ya taho da jakar garin kwaki da ƙarago da jarkar ruwa. Wallahi malam kawai sai ya shiga jeji ya samu wata bishiya mai duhu sai ya rataye shi. Sai kowa ya yi bacci ya kwanta, sai ya lallabo. Alaramma. To, wani takar dole ce? Sai ya lallabo, sai ya zo ya ciro jaka da ɗan kwanansa da kobinsa da ɗan ruwansa a jarka, sai ya jika garin kwaki ya ɗiba, ya ɗiba, ya afa ruwa, sai ya dawo cikin bukka. Da asuba sai a ga walifa da gaske fa ba inda ya je, kuma an kamar ruwa kuma bai ci ba, an kamar ruwa bai sha ba, an kamar abinci bai ci ba. To sai wani mai dabara ya ce kai, shi fa yana da ja. Ka san wallahi ko kawai ka shiga sai ka sa masu hankali fa. Kaga kauya wannan ana ganin su kamar ba su da lissafi, amma wallahi a cikin su ana samun mai fikira. Sai wani daga cikin su ya ce shi bai yarda ba, shi yana ganin akwai matsala fa, wannan abun bai gamsu da cewa gaskiya ba ne. Wata rana da suka kawo wali abinci, ta ina masha Allah tabarakallah, mu ba mu cin abinci. Kace to shikenan, ka ɗauki abinci aka tafi da shi.
Aka tafi, shi sai ya dawo, sai ya laɓe a cikin lanhu. Aka yi magariba, shiru, wali yana cikin ɗaki. Aka yi isha, shiru. Can wajen ƙarfe 9 ya ce har ya zaku akan da zai tafi ko dai da gaske ne abu. Can sai ga wali ya buɗe bukka, ya haska toci, ya fasa cikin jeji. Shi ma kawai sai bi shi a baya. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, kawai da ya ga inda wali ya tsaya jikin wata bishiya, sai shi ma ya sayi guri ya rabe a bayan wani lango. Wali kawai sai ya hau sama, sai jefo jaka ƙasa. Yana can gefe ya ga abu ya faɗo pap, ya sake matsowa ya ga ikon Allah. Yana matsowa kawai sai ya ga wali ya kunce jaka, ya ɗauko ledar garin kwaki ya aji, ya ɗauko ledar ƙarago ya aji, ya ɗauko ledar gyaɗa ya aji, ya ɗauko jarkar ruwa ya aji, ya ɗauko plate ya aji, ya ɗauko kofi ya aji. Yana kallon ikon Allah. Sanda ya bari ya jika, ka san in kai ne he kai saurin afka masa, sai ya nemi mafita da wuri, sai ce maka a sadaka zai yi da shi, kaga shi kenan ya kure ka. Shi wallahi tallahi ce sadaka zai yi da shi, ya taho da shi ne zai ba bayan Allah. Shi sai da ya bari ya jika ya jiku, ya sa mai da karago da albasa da komai, ya fara antayawa, kawai sai haska shi da toci ɗau, ya ce na kama ka, na kama ka. Ya ce inna lillahi. Ya ce dama ashe duk ƙarya kake mana, kana ce mana kai wali ne baka cin abinci. To kaga shine ibtada'uha, sun kirkira abu wanda Allah bai rubuta. Yanzu wa Allah ya rubuta wa yayi wannan? Ba wanda Allah ya rubuta wa yayi wannan. To sai mutum ya kirkira wa kansa wani abu na ibada na wahala Allah bai dora masa ba, kuma sai gagara kiyaye haƙƙin wannan abu. Shine abin da Allah yake magana ana. Ba wai maganar Kiristoci da Yahudawa ake magana ba, har mu ana samun masu kirkiro abu irin waɗannan abubuwan a cikin addini, kuma mu gagara kiyaye abun, kuma mu ce wai Allah ne ya ce ni. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ainihin wato gaya mana cewa ba su kiyaye ta haƙiƙanin kiyayewa ta ba. An gane maganar da kyau ko? Sai Allah ya ce fa atainal ladina amanu minhum. Allah madaukakin sarki ya bawa masu imani daga cikin su ajruhum ladansu, wa kathirun minhum fasiquna. Amma da yawa daga cikin wanda suka biyo bayan waɗannan annabawa da waɗannan manzanni fasikai ne. Allah ya faɗa mana a cikin suratul baqara al-ramma. Allah ya ce walaqad atayna Musa al-kitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم
Fa fariqan kadzabtum, haka ne.
ففريقا كذبتم وفريقا يقتلون.
Taqtulun.
تقتلون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba. Hakika mun bawa Annabi Musa littafi. An gane maganar da kyau ko? Sai ya ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusul. Bayan Annabi Musa kuma sai muka biyo bayansa da wasu manzanni. Ina fata an fahimta. Muka biyo bayansa da wasu manzanni. Wa ataina Isa ibn Maryam bayyinati. Allah ya ce sannan muka bawa annabi Isa ɗan Maryam hujjoji da dalilai. Jiya mun yi magana akan kaɗan daga cikin kalar mu'jizozin annabi Isa. Ina fata an fahimci magana. Muka bashi hujjoji da dalilai. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Sannan kuma muka ƙarfafa annabi Isa da ruhi mai tsarki wanda shine mala'ika Jibril. Ana duk abin da annabi Isa zai yi, mala'ika Jibril ke zuwa mar da saƙo, kuma shi ke agaza mar wajen aiwatar da wannan abu. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus. An gane magana da kyau ko? Sai ya ce ne Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun. Yanzu kenan dukkanin lokacin da manzo ya zo muku bima la tahawa anfusukum, da irin abin da son zuciyarku bai so. In dai aka ce an zo muku da abin da zuciyarku ba ta so, fa fariqan kadzabtum, wasu istakbartum, afwan, istakbartum, sai ku yi girman kai akan wannan abin da suka zo muku da shi. Fa fariqan kadzabtum, wani ɓangare ku ƙaryata su, ku yadda da saƙon su.
Wa fariqan taqtuluna, wani ɓangaren ma ku kashe su. Yanzu haka ya kamata ku yi. Allah dai yana nuna mana ya turo manzanni da hujjoji da dalilai da annabawa, amma an yi ta samun matsala tsakaninsu da mabiya, wasu ba su ɗauki wannan abin da ainihin wato muhimmanci ba. Alaramma, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratul Baqara ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce qulu, duk al'ummar musulmi kowa ya faɗi wannan inji Allah subhanahu wata'ala. Qulu, ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah. Ya Allah, mun yi imani da kai, Allah ka ƙara mana imani. Wa ma unzila ilaina, da kuma abin da aka saukar zuwa gare mu, mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani da wannan, mun sallama, mun gaskata. Amma ina so mu gane fa ma'anar mun yi imani da waɗannan abubuwa fa shine a ganmu muna aikata su. Bayan bakinmu ya faɗa, zuciyarmu ta kudirce, ayyukanmu kuma na gabobi su dinga bayyana haka. Ina fata an gane magana. Amma idan ya zama baki ya furta, zuciya ta kudirce, gaɓoɓi ba sa aikatawa, to gaskiyar magana akwai tangarɗa. Imanin bai gama cika yadda ya kamata ba. Shine Allah ya ce qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima, mun yi imani da abin da aka saukarwa Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, mun yi imani da abin da aka saukarwa Annabi Isma'il, wa Ishaqa, mun yi imani da abin da aka saukarwa Annabi Ishaq, wa Yaquba, mun yi imani da abin da aka saukarwa Annabi Yaqub, wal asbati, kuma mun yi imani da abin da aka saukarwa dangin Annabi Yaqub, su ne al asbat. Ina fata an fahimta. Wa ma utiya Musa wa Isa, mun yarda mun sakankance da abin da aka bawa Annabi Musa da Annabi waye? Annabi Isa. Wa ma utiya Musa wa Isa, kai wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, duk abin da aka bawa annabawa ma daga ubangijinsu gaba ɗaya ba tare da kirgawa ko lissafawa ko kama suna ba, gaba ɗaya mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambance imaninmu da Annabi Isa mu ce ya fi ƙarfi akan da Annabi Musa, kowa ɗaya ne a gurinmu, dukansu annabawa ne, manzanni wanda Allah ya turo, mun yadda cewa annabawa ne, amma abin da mu muka ce shine shari'ar su yanzu ta daina aiki, shari'ar Annabi Muhammadu ne yanzu yar yayi, ita ake yayi, ita ake bi, dokarsa ake bi, tsarinsa ake bi, in ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. Wannan fa shine musulunci. Musulunci ba wai ka sa riga kala kaza ba, ko ka sa wando kala kaza, ko ka siffantu da wata siffa ta daban, ko ku sanya sunan ku gungun kaza, ku ne jama'atu kaza wa kaza wa kaza. Ina fata an fahimta. Wallahi ba shine ba musulunci, shine wannan abin da muka faɗa yanzu a cikin wannan aya ta suratul Baqara, aya ta 136, ka je ka karanta. Qulu amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Ba ma bambancewa tsakaninsu gaba ɗaya, dokar su ne Allah kace ta wuce, ta Annabi Muhammadu ne take aiki, amma duk mun imani da su. Ina fata an fahimta. Wa nahnu lahu, kuma mu musulmi ne zuwa ga Allah. Akwai kwatankwacin ta alarama a cikin suratu Ali Imrana, ina jin aya ta 87 ne da 4.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب
Amanu.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله.
Wa huwa as-sami'ul alim. Allah madaukakin sarki ya ce qul amanna a suratul baqara, qulu amanna a Ali Imran kuma qul amanna. Can an yi amfani da siga ta jam'i, kowa ya faɗa, shi yasa muka fara da ita. Nan kuma kai amfani da siga ta mufradi, ka faɗa, ni in faɗa, kai ka faɗa, kowa ya faɗa. Qul amanna billahi, ka ce na yi imani da Allah. Wama unzila alaina a suratul baqara, wama unzila ilaina a Ali Imran kuma ma unzila alaina, wama unzila ala Ibrahim a suratul baqara, wama unzila ila Ibrahim. Ina fata an fahimta. Wama unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wama utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka bawa Annabi Musa da Isa a suratul baqara, wama utiyan nabiyuna a Ali Imrana wan nabiyuna. Ina fata an fahimci magana. Can wama utiyan nabiyuna, nan kuma wan nabiyuna, wama utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim, da kuma annabawa daga ubangijinsu abin da aka ba su duk mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambancewa tsakanin kowa daga cikinsu. Wa nahnu lahu muslimuna, mu ga Allah masu miƙa wuya ne. Shi tsakaninka da Allah ka miƙa wuya, na miƙa wuya, kowa ya miƙa wuya, to wannan shine. Sai Allah ya ce a can suratul baqara kenan, Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan kuka yi imani da abin da suka yi imani da shi su sahabbai da annabawa da manzanni, faqad hita dauna, rantse da Allah kun kuɓuta duniya da lahira. Domin faqad hita daudin nan ba iya kun shiriya ba, a'a, duk alherin duniya da lahira ya same ku. In dai kuka yarda kuka yi imani da waɗannan abubuwa da su ma suka yi imani da shi, wanda da wannan imanin yasa suka samu tsiransu duniya da lahira, to kuma in kuka yi irin wannan imanin da yarda da Allah da manzan Allah da addinin Allah, kuka yi masa irin wannan imanin, to yadda suka samu shiriya, to kuma kun samu shiriya. Yadda suka gama lafiya, kuma za ku gama lafiya. Yadda alheri ya same su, kuma alheri zai same ku. Yadda aljanna ta zama musu abin shiga gurin gidan shiga, haka aljanna ta zama muku gidan shiga. Yadda suka samu walwalar rayuwa ba tashin hankali da matsaloli, wallahi haka za ku samu walwalar rayuwa ba tashin hankali da matsaloli. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Matsalar kuma me zai biyo baya? Allah ya ce fa in tawallau, in kuka juya baya, fa inna ma hum fi shiqa. Fa in tawallau, in sun juya baya, fa inna ma hum fi shiqa, wallahi suna cikin saɓani da matsaloli da tashin hankali. Jama'a, an juya wa Allah baya ko ba juya wa Allah ba? An juya masa. Ba abin Allah yadda ya kamata. Ana cikin saɓani da tashin hankali da matsaloli ko ba a ciki? Dama haka Allah ya faɗa, fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqa. In kuka juya baya kuka ki koyi aiki da abin da muka faɗa ɗin nan, to kuna cikin sabanin tashin hankali. Allah ya ce fa sayakfikahumullahu, da sannan Allah zai isar maka da munafukai da mutanen banza. Wallahi kowa idan ya riƙe Allah, Allah ya ga dama ya ruguruntsuma duk wani munafiki a duniyar nan jama'a. To amma matsalar shine mun ki mu ba Allah sawu da kafa. Muna yi muna raba kafa, muna yi muna munafurci, muna yi muna keta, muna yi muna mugunta, muna yi muna zambo cikin aminci, muna yi muna zina, muna yi muna luwaɗi, muna yi muna tata, muna yi muna kaza, muna kaza, muna kaza. Da yawa daga cikin mu ba Allah suka riƙe ba, da yawa suna zuwa gidajen bokaye, da yawa suna yin shirka, da yawa suna aikata zalunci, suna cutar na ƙasa da su. Duk dokar da Allah maɗaukacin sarki ya kafa, da yawancin mu mun rugurguza ta, mun karya ta. Allah kuma ya ce fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Allah zai isar maka da munafukai.
Ina fata an fahimci magana. Wa huwa samiu, Allah shine mai ji, al-alim kuma wanda yake masani. Allah ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana albarkar duniya da lahira. Da haka sai ke cewa fa mara auha haqqa riayatiha, sai ce fa atayna alladhina amanu minhum ajruhum, muka bawa ajrahum, muka bawa waɗanda suka yi imani daga cikin su ladan su, wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su fasikai ne. Alarma ba sai mun karanta tarjamar da malam ya ba, mu je aya ta gaba sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Na'am.
ألا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Allahu akbar. Allah yana ainihin wato jan hankalinmu da mu ji tsoron Allah. Malamai suka ce me yasa wani lokaci sai Allah ya kira masu imani kuma ya ce su ji tsoron Allah, ko kuma ya kira masu imani ya ce ku yi imani, kamar yadda Allah ramma Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladina amanu aminu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله.
To Allah ramma ba ta zo ba ko? To wannan din ma muhalli shahidin ya samu. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzonsa. Ni na san za a yi haka.
الذين آمنوا آمنوا برسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, kuma ku yi imani da manzansa. Kaga an kira su nadahum bismil imani thumma amarahum bil imani marratan ukhra. Ya kira su da sunan imani kuma sai sake umartar su da su yi imani a karo na biyu. To me wannan take nufi? Sai malamai suka ce ana nufin izdadu imanan ala imanikum, ku ƙara imani akan imanin. Dan ba dan haka ba, tunda su masu imani ne, to dan me yasa za a ce su yi imani? Ai bi ma'ana ku ƙara akan wanda kuke da shi. Ina fata an fahimci magana. Li yazdadu imanan ma'a imanihim, dan su ƙara imani akan imaninsu. To a nan ma da Allah ya kira masu imani sai ya ce musu ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Duk mai tsoron Allah mai imani ne, haka ne? Amma suka ce ba dukkanin wai mai imani ba ne mai tsoron Allah. Haka wasu malamai suka ce. Amma wasu malamai sun saba wannan magana, suka ce duk mai imani mai tsoron Allah ne, haka kuma duk mai tsoron Allah mai imani. Ni na fa ɗaukar wannan fassarar gaskiya. Amma akwai wanda suke ganin zai iya yiwuwa kana da imani amma baka da tsoron Allah. Na fata an fahimci magana. To ni dai na fi yarda cewa duk mai imani to zai yi wahala ka rasa shi da tsoron Allah, sai dai ya zama tsoron Allah nasa ya zamanto ya bambanta da na wani. Shi wane ya fi wane tsoron Allah, wane ya fi wane tsoron Allah. Tunda shi tsoron Allah, nassin ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana suna da bambanci wajen fawa da girma. To haka shi kansa imanin, nassin Alqur'ani da nassin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun nuna mana cewa suna da bambanci da ainihin wato ƙarfi daban-daban dangane da yadda al'umma take da yadda kowanne musulmi yake. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya kuma su imani ku ji tsoron Allah, wa aminu bi rusulihi, ku yi imani da manzannin Allah, bi rasulihi, sorry, ku yi imani da manzan Allah. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, zai ba ku lada riɓi biyu daga cikin rahamarsa, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, kuma zai sanya muku haske wanda za ku dinga tafiya da shi, wa yaghfir lakum, kuma zai muku gafara.
Fa'ida kusan guda huɗu a lokaci ɗaya. Idan kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da manzan Allah, Allah zai ba ku lada guda biyu. Sannan zai sanya muku ainihin wato haske wanda za ku dinga tafiya cikinsa, ya zama ba ka tafiya cikin duhun kai. Kamar yadda ake cewa almu'minu kayyisun fatin, mumini faɗakakke ne, ankararre ne akan duk abin da yake yi a rayuwarsa. Wa yaghfir lakum, abu na uku kuma Allah zai muku gafara. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Sai Allah ya ce li Allah ya alama, ai li ya alama Ahlul kitabi, la ɗin nan za'ida ce, dan saboda Ahlul kitabi su sani Allah ya qadiruna ala shay'in, ai la ya qadiruna ala shay'in, cewa ba su da iko akan komai min fadlillahi, na rahamar Allah subhanahu wata'ala. Wa annal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha'u. Abinda wannan magana take nufi shine da Allah madaukakin sarki ya ce ya ku masu imani, ku yi imani da Allah kuma ku yi imani da manzansa, yu'tikum kiflaini. Yanzu mu ba mun yi imani da manzan Allah ba, ko mun yi imani da Annabi Isa ba? Kawai abin da muka ce a aqidar mu shine dokar Annabi Muhammadu ne take aiki a yanzu. To yanzu muna da ladan imani da manzan Allah ko muna da ladan imani da Annabi Isa. Su kuma arna, na fata eh da Hausa kenan aiko yawwa. Su kuma arna ba su yi imani da wa ba, Annabi Muhammadu ba. To kaga in ma sun yarda da Annabi Isa, iya nasa suka samu. Sannan kuma dokar Annabi Isa yanzu ba ta aiki. Saboda haka sun yi biyu babu, sun yi batan bata kankan. Ina fata an fahimta, ba Annabi Muhammadu ba Annabi Isa. Wanda suka ce sun yarda da hidin ma, Allah ya ce yanzu Annabi Muhammadu za a imani da shi. A yarda dai Allah ya taba turo shi kuma ya taba manzanci, ya gama ya tafi. Amma maganar ai aiki da dokarsa a yanzu babu ita. Haka Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani, manzan Allah ya tabbatar cikin hadisi. An gane? To yanzu mu da muka samu wannan imani da manzan Allah da imani da Annabi Isa, to Allah ya ce yu'tikum kiflayn min rahmatihi, Allah zai ba ku lada guda biyu. Kiful wani babban abu ne, kamar ka ce daro guda biyu, ko ka ce ainihin wato masaki guda biyu na lada, ko ka ce manya-manyan duwatsu, ladan da ya kai manya-manyan duwatsu guda biyu na lada. Ina fata an fahimta. Kiflayn min rahmatihi. An gane? To shine hadisi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya hada mu da Abu Musa al-Ash'ari a Jannatul Firdausi. Qala Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce thalathatun yu'tawna ajrahum marrataini, mutum biyu Allah zai ba su lada guda biyu, rubi guda biyu. Rajulun min ahli kitabi, a samu mutum yayi imani da Annabi Isa ko yayi imani da Annabi Musa, amana bi nabiyihi, yayi imani da annabinsa cewa Allah ya taba turo wani manzo mai suna Annabi Isa ko Annabi Musa, wa amana bi Annabi Muhammad, ya ce kuma yayi imani da ni, to Allah zai bashi ladan imani da Annabi Musa ko Isa, kuma ya bashi ladan imani da wa? Imani da manzon Allah. Ina fata an gane magana. Falahu ajrani, annabi ya ce yana lada guda biyu. Wa abdun mamlukun, da kuma bawan da an mallake shi, adda haqqallahi, ya ba da haƙƙin Allah, zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi hajji in ya samu dama, zai yi zakka in yana da kuɗi, duk dokar Allah yana binta. Wa haqqa mawalihi, kuma zai je ya yi aikin mai gidan shi a matsayinsa na bawa. Ina ma'anar wannan a yanzu shine kai yaron shago ne, ko kuma kai makiyayi ne, an baka kiwon dabbobi, ko kuma an ɗauke ka haya ka yi kaza, za a dinga biyan ka duk wata ko duk sati, ko kuma ka dinga zama shago daga an tayi za a dinga sallamar ka. Wannan aikin naka bai hana ka ka je kai sallar jam'i ba, bai hana ka kai azumin Ramadan ba, bai hana ka kai, bai hana duk wata doka ta Allah, wannan aikin naka bai hana ka ba. To manzon Allah ya ce za a baka ladan imani da Allah kuma da ladan wannan haƙin da kika kiyaye. Ina fata an gane. Saboda ka kasancewar ka yaron wani ba asara kai ba, in dai ka kiyaye wannan amanar, Allah zai baka ladan kasancewarka musulmi mai imani da manzon Allah, sannan kuma zai baka ladan wannan aiki da kake. To haka bawa, mun kawo wannan misali ne saboda yanzu babu bayi, ba a harkar bayi, ina fata an fahimta. Amma akwai abin da ke tsayawa a matsayin kamar bauta, ina fata an gane, shine ka zama ƙarƙashin wani, ko kuma wani shine mai gidanka, ko wani shine kake masa kula masa da wani abu. To idan ka tsaya akan wannan zaka hika ƙarƙashin wannan hadisin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An gane maganar da kyau ko? Wa haqqa mawalihi falahu ajr. Wa rajulun, da kuma mutumin da Addaba amatahu, ya ladabtar da ainihin wato baiwar shi, fa ahsana ta'dibaha, kuma ya kyautata wajen ladabtar da ita. To tunda yanzu babu bayi mata, sai mu ce wa rajulun, da kuma mutumin da addaba jariyatahu, ya ladabtar da yar aikan gidan shi. Ina fata an fahimta, yar aika ko yar wanke-wanke ko yar ruko, ina fata an gane, yar baffawa ne ko yar kawuwa ne ko yar wane ne din wane, ta zama Allah ya sa ta zama a gidanka, Allah maɗaukakin sarki ya saka ta ta zamanto wato zama a gidanka, ko tana taya ko aiki, ko tana taya iyalai, ko kuma kaza, ka ɗauko ta ‘yar babbanka ko ‘yar kawunka ko ‘yar wane ne ko ‘yar wane ne, sannan Allah ya halatta kana iya aurenta, ka ba ta kuɗin makaranta, ka kai ta ta yi hadda, ka kai ta ta yi karatun Ƙur'ani, ka kai ta ta gama secondary school, ka sa ta a jami'a ko FCE ko wani abu makamancin haka. Fa a hasana ta'adibaha, manzon Allah ya ce ka kyautata cikin yi mata ladabi da biyayya. Thumma a ataqaha, daga ƙarshe kuma kace to yanzu kina da yanci na yan taki, in baiwa ce, in kuma yar aika ce ko yar ƴaƴan ƴan uwa ne ka kawo gidanka, kace to yanzu kina da dama duk abin da ke buƙata ki. Sai ta ce baba na yarda zan yi aure kuma kai nake so zan aure ka. Sai ka ce madalla, Allah ya miki albarka yarinya. An gane maka eh, sai Allah ya miki albarka yarinya. Ni kike so? Tace ƙwarai da gaske wallahi kai nake so. Na lura da yadda mu'amala ka take. Jama'a an yi irin wannan fa ba ɗaya ba biyu ba. An yi irin wannan ba ɗaya ba biyu ba. Wace shi da shahidu min ahli. An gane magana da kyau ko? Tace kai take so, sai ka ce Allah ya miki albarka, Allah ya sanya alheri. Ki je ki ga wani, ki je ki sanar da wance, ki je ki sanar da wance cewa ni da ke mun yi ittifaki za mu yi aure. Wata zawwajaha, sai ka aure ta. Falahu ajrana, annabi ya ce kana da lada guda biyu. Na farko ladan ladabtar da ita da kai, na biyu kuma ladan menene? Aurenta da kai. Amma yanzu yan duniya daga sun ji wannan, in ba ma mata ba, yanzu nan za a ce ai dama kai munafiki ne, dama duk wannan abin da kake wa yarinyar nan dama aurenta kake so kai. Fi ka biya mata kuɗin makaranta, fi ka biya mata kaza, fi ka yi kaza, ashe duk munafikin Allah. Eh, mata iyayenmu, Allah ya muku albarka. Ya amma kuma Allah ya shirye ku. Ina fata an fahimci magana. Yawwa, saboda haka in mu gida ya samu irin wannan, uwar gida ki yi haƙuri, doka ce ta Allah. Sai gobe in Allah da tunda ba mu karasa ayar ba, za mu zo da kissar wane ne? Zaidu bin Haris da kuma Zainab. An gane magana da kyau ko? Za mu buɗe wannan aya da tafsirinmu na gobe in mun karasa abin da ke ciki, don akwai wani dogon hadisi wanda zan so mu karanta shi in Allah da ya kai kusan shafi guda hadisin, duk yana fassara wannan ayar. Abin da muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi da ni da ku, Allah ya fe mana. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya yaye mana damuwoyin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Allah ka kawar da fitina da tashin hankali a cikin mu. Allah ka shiri ƴaƴan mu. Allah ka shiri matan mu. Allah ka sa albarka a rayuwar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Duk wanda suke ba da gudunmawa wajen gudanar da wannan tafsiri tun daga kan masu sauraro har ƙasa, ya Allah muna roƙonka ka sa kowa a cikin aljanna, ka biya kowa bukatunsa na alheri, ka yaye wa kowa damuwarsa, ka ƙara mana albarka a rayuwarmu, ka ƙara mana albarka a iliminmu, ka ƙara mana albarka a arzikinmu, ka ƙara mana albarka a gidajenmu, ka ƙara mana albarka a 'ya'yanmu, ka ƙara mana albarka ga matanmu, ka ƙara mana albarka ga matasanmu, ka ƙara mana albarka ga 'yan matanmu, ka ƙara mana albarka ga dattawanmu, ka ƙara mana albarka ga shugabanninmu, ka ƙara mana albarka ga sarakunanmu, ka ƙara mana albarka ga jami'an tsaronmu, ka ƙara mana albarka ga duk wanda ke tare da mu ya Allah. Allah ka taimaki addinin musulunci da musulmi, Allah ka karya kafirci da kafirai, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.